Cikin wanda Anas ya zauna da su. Yace kyautar manzon Allah tana ninkuwa, tana ƙaruwa idan Ramadan ya zo. Mahallin shahid shine in Ramadan ya zo ana samun canji cikin schedules na wasu daga cikin magabata. Kaga wannan ke nuna mana cewa zuwansa suna mar wani shiri na musamman. Sa'annan abu na biyu da yake ƙara nuni akan wannan shirin shine kamar yadda wanda daga cikin ɗaliban Malik rahimahullahu ta'ala ya rawaito daga gurin Malik, yake cewa idza jaa ramadanu taraka malikun darasa qal wa kana yaqul inna ma hiya tilawatul qur'ani wa it'amut ta'am. Yace da zarar Ramadan ya doso, Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala yana ajiye dukkan darussa da yake yi. Yana cewa darussan da Malik yake ba darussa ne na koya mutane waƙa ba, ba darussa ne na shashanci ko na sihiri ko wani abu na abin da bai dace ba. Galibin darussan darussa ne na hadisi, na abin da aka san Malik da karantarwa kenan yarhamullahu ta'ala. Amma idan Ramadan ya zo yana dakatar da abubuwan nan, yana cewa innama huwa tilawatul qur'an wa it'amut ta'am. Yace wannan watan da za a shiga wata ne na ayi ta karatun Qur'ani, sannan kuma a dinga ciyar da mutane abinci. So saboda shagaltuwa da waɗannan abubuwan yakan dakatar da karatu. So kun ga babu laifi idan aka ce saboda shiga Ramadan da za a yi mun yi rishe dulin abubuwanmu, ga me za a jawo, me za a tura, sannan me za a ɗan murgina, sannan wanne za a daidaita. To shi yasa wannan a mahalli na farko muke ga ya kamata mu yi wa kanmu tunatarwa ta wani ɓangare a cikin al'amarin wannan watan na Ramadan. Abu na biyu wanda shi ya kamata ya zama na farko a tattaunawar mu ta yau shine galibi daga cikin masu yin azumi na watan Ramadan suna gafala, suna mantawa da ihtisabul ajr. Ma'anar ihtisabul ajr shine mutum yayi wannan ibadar yana mai neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine ma'anarsa. Kuma ana samun bambanci tsakanin wanda yayi wannan niyyar da wanda bai yi ta ba. Ba wai kawai a babin azumi ba, a babin al'amuranmu na yau da kullum. Akwai wanda zai karanta Qur'ani, hadafinsa na karatun Qur'anin nan wata niyya ce, wani abu ne na musamman. Kila zai ce bari ya karanta Qur'anin nan dan ya ji ya iya shi, ko ya karanta Qur'ani ya ce yana sha'awar in ya zauna yana tilawar Qur'ani sai ya dinga jin daɗi a ransa. Wannan duka niyya ce mai kyau, amma niyyarsu, ko in ce wannan mutanen guda biyu masu wayannan niyyar guda biyu, ba za su kai wanda niyyarsa na karanta Qur'ani shine bari na karanta dan na samu lada 10 a kowane harafi ɗaya ba. Wannan ita ce a ransa wannan niyya. To inda zai zo yayi karatun, abin da zai samu ya fi na abin da waɗancan za su samu. Ko da ya ji daɗin tilawar, ko da bai ji daɗin ta ba, ko da ya iya karatun ko bai iya ba, almuhim dai matuƙar wannan niyyar na tattare da shi, ya fi su a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma ta irin wannan guraren ne galibi mutanen kirki suke tserewa waɗanda ba su san ma da wannan karatun ba. Hatta kai ta kawo wanda daga cikin sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa inni la ahtasibu nawmati kam inni la ahtasibu qumati kama ahtasibu nawmati. Yace bar fa guji ni bacci ma in ina yi neman lada nake gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'anar neman lada shine yana gaya wa kansa bari na yi baccin nan saboda dan samu ƙwarin gwiwar da zan bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala ba tare da na yi gyangyaɗi ba idan na zo zan yi sallah ko zan yi wani abu na ibada. So nake ne cikin nishaɗi. Sa wannan niyyar kaɗai a cikin al'amarin zai nuna, zai bambance shi da wanda yake bacci ba da wannan niyyar ba. So za ku zo ku kwanta wuri ɗaya da shi, ko kuma mai irin wannan niyyar zai kwanta tare da kai da baka da irin wannan niyyar, zai tashi da lada, ko kuma baccin da yake ana rubuta mai lada, kai kuma zaka zo kawai ka kwanta ne a matsayin dai kawai kai ka gaji zaka kwanta. So ba za ka samu ladan da wancan zai samu ba. A ɗaya wani misali shine hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas alaihi ridwanullahi ta'ala.
Yace lokacin da bai da lafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kai mai ziyara. Cikin abin da ya gaya wa Sa'ad, yake ce da shi, innaka lan tunfiq nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi fi imra'atik. Manzo Allah yake ce da shi, dan shi Sa'ad lokacin yana tsoron kamar jinyar za ta iya kai shi kabari, yana ga zai mutu. Manzo Allah ya ce da shi, wannan jinyar taka ba ta mutuwa ba ne, Allah zai daga ka, zai daga kafadinka. Sannan kuma har Allah zai yalwata rayuwarka da zaka yi infaki. Sai manzo Allah yake ce da shi, innaka lan tunfiq nafaqatan tabtagi bihi wajha Allah ko biha wajha Allah illa zadatta biha rif'a. Yace babu kyautar da zaka yi ko sadakar da zaka yi, hadafinka na wannan sadakar shine kana neman lada a gurin Ubangiji. Kiyaye wannan, na yi wannan sadaka saboda in samu lada gurin Ubangiji har zuciyata. Da wanda zai ce na yi dan na ga farin ciki a fuskar wanda na bawa, da wanda zai ce arhamukallah, da wanda zai ce na yi wannan kyautar saboda mutumin nan ya ban tausayi. Duka wayannan kyawawan niyya. Wanda zai fi kowa morewa shine wanda ya haɗa su. Mutumin ya ban tausayi, ina sha'awar na ga fuskarsa tana ɗan cikin annashuwa da farin ciki saboda abin da aka bashi. Sannan kuma babban ta shine ina neman yardar Allah da wannan abin da na yi. Su kaga idan aka samu ku suka haɗu, wannan shi yafi kowa. Amma inda za mu zo mu ɗauki kowa daga cikin mutane yana da niyya ɗaya daga cikin guda ukun nan, wanda yafi kowa morewa shine wanda ya sa a ransa na yi ne dan samu matsayi a gurin Ubangiji, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya kankare mun zunubi na ta hanyar wannan, ko ya ɗaukaka daraja ta cikin masu shiga gidan rahama a lahira. Wannan niyyar ita tafi wannan. So a cikin manzo Allah yake gaya wa da yake cewa hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, har lomar da zaka ɗauka ka sa a bakin matarka. Mutane nawa misali da suke cin abinci da iyalansu, kila wani zai ce kamar a babun soyayya dan ya daɗaɗa wa matarsa zai ɗau loma ya sa mata a baki, yayi ya daɗaɗa mata. Wani wanda zai ɗau loma ya sa a bakin matarsa, niyyar shi kawai, mu kiyaye bambancin abin shine niyya. Niyyarsa na sa mata loma a baki shine dan ya samu ladancan da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa duk wanda ya sa Allah zai ɗaga matsayinsa, Allah zai bashi wani lada na musamman. So na sa maki a baki saboda wancan ladan. Ba laifi na haɗa da dan na faranta miki rai, ba laifi na haɗa da dan na nuna ƙauna ta gare ki matsala. Amma inda abin nan za mu ɗau hadafi ɗaya ne, misali ni na ɗauka saboda kawai in samu matsayi a gurin Ubangiji, ko da babu wani abu na soyayya a ciki, na yi wannan abun ina da wancan matsayin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. So abin da galibin mu muke mantawa dangane da azumi shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa ya man sama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da wajibcinsa, sannan kuma da ihtisab. Ma'anar ihtisab shine mutum yayi ne dan samun ladan da aka faɗa cewa Allah zai ba wa duk wanda ya azumta. So in ma mutum na da wata niyya ko kuma bai kuduri wannan niyyar ta samun wannan ladan ba, mai da manzo Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. So mutum ya sa zan yi azumin nan ne dan a kankare mun zunuban da na jima ina yi a shekara guda, kamar yadda ya zo a wani hadisi ingantacce, riwayar Bukhari da al-Imam Muslim, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar da muke, wal jumu'atu ila jumu'a, da sallar juma'a da ake duk sati, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma azumi da ake na Ramadan zuwa wani Ramadan din shekara shekara. Manzo Allah yake cewa mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Allah na kankare duk abin da ya faru tsakanin waɗannan abubuwa matuƙar an nisanci manyan zunubai. Na yi sallar azhar a jam'i, ko wani dalili ya sa ban same ta a jam'i ba, na yi ni ɗaya. Na yi la'asar a jam'i, wani uzuri ya bujuro ban samu na yi a jam'i ba, na yi ni ɗaya, ko kuma dama asali ma a gida nake kamar mata da suke gidaje. Idan har an yi wannan abin yadda ya kamata, an Allah zai kankara zunuban da ke tsakani. Tun zai iya ƙara kamar yadda wasu daga cikin Masu abin nan na ijaz suke ga mutum ko dan ya zama masa exercise, ya kamata a ce yana yin sallah. Ɗauka sai wani yake cewa shi sallan nan yana yi saboda in yi yana jin daɗin jikinsa, baya iya miƙe gadon bayansa ya ji daɗi sai in yayi ruku'i ko yayi sujjada. Wannan ai kamar wani ƙari ne ko ba shi ne hadafin ba. Asali ba shi ne hadafin ba. Ko ya ce yana jin daɗin ɗauka a wasu gurare, a wasu ƙasashe, a watan Ramadan abubuwan da ake sawa na kayan sanyi a masallaci. Za a zo a sa misali a sa AC, in ma babu wuta za a iya sa janareta mai, a kunna wannan abun wa mutane rana tsaka. Za a sa, za ka ji dai sanyi sosai a wannan. Za a ga mutane suna masu azumi za su dinga zuwa suna ɗan abin nan. Ka za ga mutane iya ganin ka daga kowa na kwance yana ta shan bacci. Sali zai wahala ka ga ɗaya biyu haka suna karatu. Hadafin da ya sa aka yi wannan abun dama don a daɗaɗa wa mutane. Mu ɗauka sai wani ya shigo wannan masallacin kawai saboda rana ta yi zafi. Sai ce gaskiya bari ya zo ya ɗan sha AC kuma ya ɗan huta saboda azumin yau abin sai a hankali. Sai ya zo ya shigo masallaci. Hadafinsa shan AC, ya sha AC ya kwanta. Wani bawan Allah shi da ya tashi shigowa sai ya ce, zan shiga masallacin nan yanzu ba kawai dan na sha AC ba, zan shiga dan na samu abin da mala'iku suke yi wa mutum na addu'ar Allah ya kankare mai zunubi, Allah ya ɗaukaka matsayinsa, Allah ya yi mai kaza, wanda ba za su gushe suna mai ba matuƙar yana da alwala mu ɗauka, kamar yadda ya zo a hadisi. Sai alwalarsa ya shigo masallacin nan, mu ɗauka ya raka'a ta yayi tahiyatul masjid raka'a biyu. Kawai ya samu wuri yana idan da raka'a biyu nan ba Qur'ani ya ɗauka ba, shi ma ya kwanta tare da masu bacci. Yanzu zaka haɗa ladan da wannan mutumin ke samu na addu'ar mala'iku da wancan da duka sanyi ne suke ji ko? So amma niyya da ta bambance su, ratar da ke tsakaninsu ta fi ratar da ke tsakanin sama da ƙasa. So shi yasa a koyaushe, musamman a wannan ibadar ta azumi, kada mu dinga gafala da niyya musamman. Shine mu yi wannan abin da sunan cewa neman matsayi muke gurin Ubangiji da ibadar nan da za mu yi. Kuma idan har muna da wannan niyyar, sauran abubuwan da za su same mu ta hanyar cimma wannan niyyar ba za su dame mu ba. Za mu kau da kai da su, kamar yadda Larabawa suke faɗi, karin magana ce. Suna ce man khataba alhasna la yubrihi almahar, wanda da ya nemi kyakkyawar mace wadda irinta suke da wahalan nema, so ba zai damu da nawa ya kashe ba. To dama ai ka san da ganin kura za ta ci akuya. So an ce ayi kaza kayi, an ce ayi kaza kayi, duk wannan ba tashin hankalinka ba ne saboda ka san me kake nema. So kulasar al'amarin shine dai iktisabul ajr. Idan muka yi abin dan neman lahirar mu, ba za mu damu da yanayin nan da ake cikin ba. Kaga ana ɗanɗanawa ga rashin wutar lantarki, sannan ga rashin abubuwan ma wasu lokuta da za a yi sahur ko buɗe baki, yanzu haka yana daga cikin abin da ke damun kwakwalan da dama daga cikin al'umma. Sannan bayan nan zafin nan yanzu bai fi sati 3 ba, wasu wuraren har yayi biya kai, sannan wasu lokuta har hazo aka yi cikin sati 3 da suka wuce. Amma kaga Ramadan din na zuwa, Allah ya saita kayansa, zafin ya zo shi dan a ninka wa mutane lada. A za a shige shi cikin zafin irin tsurarsa, tsagwaron shi, gundarinsa, ba mis, haka za a shiga. So idan mutum ya san me yake yi, wannan abin duk ba zai tayar mai hankali ba, saboda ya san ina aka dosa. Wannan shine abu na farko da ya kamata a ce mun ƙara lura da shi a cikin wannan ibadar da muke fuskanta. Sa'annan abu na biyu a tattaunawar kunji cikin abubuwa da za mu tattauna a kansa, abu na biyu cikin wayannan guda tara da yake da kyau mu ƙara kallonsa shi ne, ya kamata mutum ya ɗan yi rishedulin abubuwansa. Na ce rishedulin kamar yadda na faɗa a farkon karatun. Ya kamata duka sauran yadda nake abubuwa na a wajen Ramadan, a shigo Ramadan ci gaba da su a yadda suke ba. Wa in kan da Allah a nukta ta uku zan magana kar wannan rishedulin din ya taɓa abin da mutum yake yi, musamman in akwai nauyin al'umma a kansa. Amma dai annabiyin nan shine lokutan da ban saba ba wa kaina su ba a cikin watan Ramadan, ina wani abu na lahirata, ya kamata aƙalla in gaya wa jikina cewa zan ɗan canza waɗannan abubuwa. Misali, bayan sallar asuba ana ɗan hutawa haka kafin gari ya waye, musamman mutum zai tafi wurin aikinsa ko mutum zai tafi wurin neman kwandala.
Mahma yakun. Kamar gaskiya zai zama asara ce a ce a 'yan kwanakin nan da za a shige su guda 30 ko 29, na gagara haƙuri da ɗan baccin safen nan, ba wai gaba ɗayansa ba in mutum ya gaze. A'a, aƙalla ka ware minti 30 daga sallar asuba zuwa lokacin da za ka fita aiki ko kuma zuwa lokacin da za ka fita neman kwandala. La'alla za a iya samun awa 3. Me zai hana a cikin awa 3 nan, in za ka yi sauran abubuwa, ka ware ko minti 30 ne da sunan bibiyar ma'anonin Ƙur'ani? Ba mujarradin tilawar Ƙur'ani, bibiyar ma'anonin Ƙur'ani. Ɗauko shi, san samu ma ya zama kana da kwafi naka na musa, ba ka je masallaci kana amfani kamar yadda nan ake raba umda ba. Misali mun zo ka kana da kwafin ka, duk inda ka zauna kaga za ka duba kayanka ka duba, babu matsala. Misali da mutum ya yi amfani da applications haka da ake da su na Qur'ani da suke waya da sauransu. Amma matsalar wannan shine akwai distractions. Kana cikin ɗan duba abun, wani kira ya shigo, ka ɗaga, ka yi kaza. Irin lokacin nan, in dai ba wani wajibi ne akan ka ba na al'umma, akalla ka ware kaɗan rushe dole kaɗan ja waɗannan abubuwa ka amfana da iya wa'annan mintuna. Ka yi haƙuri, 30 30 ɗin nan, minti 30 30 da za ka haɗa su na farko bayan ka yi sallar asuba, la'alla aka kai zuwa ƙarshen azumin nan za ka kana da kusan awa 15, ko kuma aƙalla ka ce kana da awa 14 da rabin da rabi. Wallahi waɗannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a ce ka shagaltar da su, ba komai da kake ciki sai karatun Qur'ani. Riba ce mai kyau. So amma ne abin na buƙatar zuciya mai niyya, sannan kuma tana buƙatar sidqul azima, mutum ya ji da gaske yake, ba wasa yake a cikin al'amarin ba. Abu na uku da na ce ya kamata ya biyo bayan wannan, duk da na faɗi wannan lokacin saboda galibi mutane suna iya amfanuwa da shi, ya ƙara duba cikin lokutan yini, ya duba wani lokacin da zai ɗan ƙara bibiyar wasu abubuwa. Wannan nasa na karin kansa, ba wai batun zuwa wurin tafsiri ko zuwa wannan, duk wasu abubuwa ne da in ka je ladansa shi ma na musamman ne. So ka yi ƙoƙari ko da irin waɗannan damammakin a ce ba ka yi sakaci a kansu ba. Ɓangare na uku wanda na ce zan yi batu kai na idan mutum akwai wani nauyin al'umma a kansa, misali ma'aikaci ne shi, wanda galibi dai waɗannan su ne nauyin ya fitowa fili a kansu. Ana buƙatar mutum ya sauke wajibin da yake kansa duk da cewa ana cikin azumi. Wasu wuraren ana rage aiki, lokutan aiki, misali kamar wanda nake yi ko yaushe ne, za a ce mutum daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 na yamma lokacin aiki yake ƙarewa. Kaga me ya rage wa mutum a yinin gaba ɗaya? Babu. Abin da ya rage bai fi awa 2 da wani abu. To sai dai irin nan gurin mutum ya dinga istiglalil furas, ya duba duk wani lokacin da ya ga cewa aikin bai shagaltar da shi ba, ya amfani kansa. Amfanar kai kuma a cikin Ramadan babu abin da za ka yi sama da a ce in kai karin kanka ne, ba amfanar da wani kai tsaye ba, ba abin da za ka yi sama da a ce ka mori kanka ta hanyar karatun Qur'ani, in ma karanta shi, in ma saurarensa, in ma tadabburin ma'anoninsa. Waɗannan duka suna daga cikin tsarabobin da ya kamata a ce mutum ya mora a wannan yanayi. So in har akwai wani wajibi a kanka, kar wannan kishirwar ko yunwar da kake ji ta sa kuma ka tauye mudu a wasu babuka daga cikin babukan da ake tsammanin ka sauke wannan nauyin yadda ya kamata. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya farlanta maka azumi shi ya wajabta ma sauke wancan nauyi. Jin yunwa ba uzuri ne ba, kishirwa ba uzuri ba ne da za ta sa mutum ya je ya tauye mudu ko ya tauye wani haƙƙi da ya kamata a ce ya cika. Idan muka tsaya muka kalli rayuwar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manyan yaƙoƙi da suka yi guda biyu gaba ɗaya an yi su ne a cikin watan Ramadan. An yi yaƙin Badar a watan Ramadan, an yi fathu Makka a watan Ramadan. Sannan har a fathu Makka da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ga wasu daga cikin sahabbai sun matsa suna azumi, yake cewa: "Aftiru fal fitru aula lakum." Yace: "Jama'a, ku ajiye azumin nan, ajiye wa shi yafi muku alkhairi," saboda suna halin tafiya. Madama matafi yana da hali, yana da zaɓin ya so ya kai azumin, ya so ya ajiye azumin.
Allah ya dinga ƙarfafa sai ya ce a ajiye, bal akwai wani da ya ga yana azumi, kamar yadda muka yi batu a satin da ya wuce. Ya ga jama'a sun zo sun taru a kansa saboda yana azumi kuma yana halin tafiya, ana ta mai bibita, wasu na ɗan yayyafa mai ruwa, ana ta zubawa, gashi nan dai yana kallon mutane huɗu huɗu, uku uku haka. Allah ya ce wannan fa da aka tara a kansa me yake faruwa? Aka ce azumi yake yi. Manzo Allah yake cewa laysa min albirri as-siyam fi safar. Shi baya cikin abin da yake burge Allah mutum ya irin wannan yanayin ya azabtar da kansa kuma ya ce dole sai yayi wannan azumin, alhali har zai iya kaiwa ga wani yanayi. Shi yasa dai khulasar al'amari shine kada mu bari sauke wannan nauyin ya sa kuma a neme mu a gurin da ya kamata a same mu ba a same mu ba. Malamin makaranta, in har ba hutu aka yi ba, ya yi haƙuri ya je ya ɗauki wannan abin a matsayin jihadi a karin kansa, ya sauke nauyin da yake wuyansa. Sauran ma'aikatan da suke ga suna aiki a wasu wuraren da jinkiri zai iya sa a samu tsaiko, ko kuma wani wanda ya kamata a ce ya gan shi ya biya mai buƙata zai ji ya takura, dan shi ma azumin yake yi, buƙatar ta sa ya taho da azumin, ya je ya tarar da kai a wurin da ya tarar da kai. So ya kamata gaskiya a samu mutum a wannan gurin, kar ya zama dalilin azumi ya ce shi yanzu ya yi abin nan, ya shifting daga ya fita misali ƙarfe 9, yanzu gaskiya sai 11 zai dinga fita saboda ka san ana azumi. Su wannan abin gaskiyar al'amari yana daga cikin khiyana, yana daga cikin cin amana da kuma Ubangiji zai tambaye shi aka yi. Sai dai idan lasisi aka bashi na ce an rage lokacin fita ko kuma an rage lokacin rufewa, to wannan la'alla zai zama yana da uzuri. Ɓangare na huɗu da yake da kyau gaba ɗaya mu lura da shi, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, shine gaskiya in zai yiwu, banda waɗannan maganganun da wancan ɓangarorin da muka yi magana na tilawa, kar mu wa kanmu rowa na sallolin na fulfuli da suke cikin watan Ramadan. Wasunsu ba a cikin Ramadan ɗin aka asali suke ba asali, tun kafin Ramadan akwai su. To amma kar mu bari saboda wannan wahalar ko kuma kishirwar da ake fuskanta cikin watan Ramadan mutum ya ji cewa ai kawai azumin ma kamar ya isa. Abubuwa uku Ubangiji su manzo Allah alaihi salatu wassalam ya haɗe su, yake ce gaba ɗayan su duk wanda ya yi su za a kankare mai zunubansa gaba ɗaya na shekara guda, kuma dukan suna da alaƙa da Ramadan. Hadisin farko, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi na biyu, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi na uku, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duka ukun nan a cikin Ramadan. Wanda ya azumin watan Ramadan an kankare mai zunubin shekara ko kuma an kankare mai zunubansa gaba ɗaya. Wanda ya qiyamul layl, ma'anar qiyamul layl a nan gurin ita ce tahajjud, ita ce tarawihi, ita ce a qiyamu Ramadan. So duka waɗannan sunayen suna ne na sallah guda. Mun gane? So man kama Ramadan, duk wanda yayi ɗaya daga cikin waɗannan imanin wa ihtisaban, kamar yadda dai azumin ma wanda ya shi imanin wa ihtisaban, haka wannan. Sannan na uku, man kama Lailatul Qadr, wanda ya samu ya tsaya daren Lailatul Qadr. Kaga in aka ce mutum yayi azumin nan gaba ɗaya, ya sallaci yinin, ya sallaci wannan abin nan dararen Ramadan gaba ɗaya, ba daren da ya kubuce mai, sannan kuma ya samu matakar dai ba daren da ya kubuce mai, tabbas ya samu daren Lailatul Qadr. So kun ga shi ya haɗa riba ninki uku ne, sabanin wani wanda shi zaɓa yake, zaɓar ranakun yake. Misali ya ce shi asali ma ba zai ma fara tarawihin nan ba, maybe in ya taɓa sannan mutum ya taho, ana cikin matsala ke. Abin da ake buƙata shi ne mutum ya yi haƙuri ya tafi da speed, irin gudun da ya faro da shi da farko, ya daure a yi ta tafiya da irin wannan speed ɗin. Kada in an yi gaba ce mai yayi tsada, sai a ji motarsa ta fara nokewa. Ya tafi da wannan speed ɗin a yi ta tafiya. Kar kuma ya ce zai ƙara buɗawa, misali ya danne totur ɗinsa, ta yadda idan ya tafi ya tafi ƙarshe dolensa sai ya dawo ya yi slow steady, irin mutum ya tafi irin a hankali ya ta tafiya akan layi ɗaya.
Ya fi zama alkhairi sama da mutum ya zafin kai lokacin farko, idan ya zo kuma kan ya yi sanyi, ƙarshe sai an nema a iza mai wuta ma. Ba batun a ce za a caza shi ba ne, sai an iza mai wuta. So mutum ya ɗauki abubuwan da zai iya, kamar yadda ya zo shi a cikin ingantaccen nassi, ruwayar Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala, take cewa ahabbu al'amali ila Allah, a wata riwaya ila rasulillah, adwamuhu wa in qalla. Ce ayyukan da manzon Allah alaihi salatu wasallam ya fi so, a wata riwayar ayyukan da Allah ya fi so gaba ɗaya cikin ayyuka, shine wanda mutum zai dawwama a kansa komai kankantar shi. Tunda mun riga mun sani a matsayin mu na ɗaliban ilimi, sallar wutiri ba tilas sai mutum ya yi raka'a 13 nan kullum ba in ya ga zai takura. Abin da ake so shine ya zama yana da ɗan wani kaso a cikin daren nan, ko ya kankantarsa take. Kar ya zama daga yin sallar isha sai dai a tashi yin sahur. Babu alkhairi ga mutumin da yake haka a sauran kwanaki ma, ballantana a cikin Ramadan. To a cikin Ramadan aukad wa akad, yayi ya ƙoƙari ya ga akalla ya mori wani sashe na wannan daren da duk abin da ya samu, kamar yadda Allah ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Wani wuri Allah yake ce da shi: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. So khulasar al'amari shine mu yi amfani da duk nafilfilin da muka ga cewa za mu iya riƙe su mu tafi da su a cikin watan Ramadan. Zan ba mu misalin wa'anda ba su da wani wahalar kiyayewa. Misali, tunda ana tashi a yi sahur kafin a yi sallar asuba, na gaya wa kaina, ka gaya wa kanka, kowannen ya gaya wa kansa, insha Allah har Ramadan ya fita, matuƙar Allah ya ara min rayuwa har zuwa ƙarshe, ba batun a ce na yi wata sallar asuba ba tare da na yi raka'atul fajr. Wannan raka'a biyar rak ɗin wanda ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Duk abin da zaka samu a duniyan nan na dukiya, na farin ciki, na mulki, na duk abin da tunaninka zai iya baka, raka'atul fajr ɗin nan a gurin Ubangiji ta fi duk wannan abin da zai baka. Shine mai bayarwa. So a wurinsa wannan ta fi duk abin da zai baka. So mutum ya gaya wa kansa cewa duk arziki, kar mu fara tsiya, duk arziki zai iya yin da zai yi sai ya yi raka'atul fajr kafin ya sallar asuba. Ta biyu daga cikin wa'annan nafilfilin, raka'atai duha. Raka'a biyu ce rak, idan mutum ya dawwama a kanta, yayi iya ƙoƙari ya more ta, a duk ranar da yayi yana da lada 360. Sha mai batu akan wannan sallar wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce da yake gaya wa sahabbai, wasu suke ga taya za a yi su iya haɗa lada 360. Ce to wanda yake da dukiya a cikin ku sai yayi sadaka mutum 360. Hatta masu dukiyar mu ba kowa yake da wannan wadatar ba, ko in ce masu rufin asirin masu dukiyar za su iya yi. Su tasbihi, karatun Qur'ani, amru bil ma'ruf wa nahyun 'an munkar da sauran abubuwa, ba tilas ne mutum har yayi irin abin da zai kai wannan matsayin ba. Sai manzo Allah yake cewa ya wadaci ɗaya daga cikin ku ya raka'a biyar rak daga lokacin da ƙwallon rana ya fito kafin ta zo tsakiya. Mutum idan yayi wannan raka'a biyun, ladansa 360 a wannan ranar ya same shi. Bal a farkon hadisin cewa yi wajibi ne kowane musulmi ya zama ya samu lada 360. Ala kulli sulama min ibni adama alai yusbihu alaihi sadaqa. Matukar dan adam ya wayi gari musulmi, ana buƙatar gabarsa a kullun ya ware sadaka ta abin nan, abin da ya kai lada 100, wanda zai samu lada 360 ya ajiye a kullum. Manzo Allah yake gaya musu, ya ce in ba ku da abin da za ku ba da sadaka, raka'a bi kawai na walaha, wannan sun yi shi. Su kaga in ma misali mun yi sakaci a sauran kwanaki, wannan sallar tana kubuce mana, na gaya wa kaina in ma kafin na fita wurin aiki ne, kafin na tafi makaranta, kafin na tafi wurin neman kwandalata, na yi ƙoƙari na ga na yi kafin na fita. Idan ina ciki ne, ko kuma na riga na je na yi abin da na ɗan samu wani break kafin 12, na zo na samu ne wannan raka'o'in ba su da wata wahala. Tun ya karanta fatiha sa ne a kowace raka'a da qul ya ayyuhal kafirun a raka'ar farko, raka'a ta biyu mutum ya karanta qul huwallahu ahad, kamar yadda dai a sallar abin nan raka'atul fajr. So banda waɗannan, Sauran nafilfili, ka iya cewa azahar tana da nata nafilfili, la'asar tana da shi da sauransu. Amma na ambaci waɗannan saboda Abdullahi bin Umar yana cewa manzo Allah bai wasa da raka'at wancan raka'atul fajr hadaran wala safara. Manzo Allah yana gari ko yana halin tafiya, da wannan da kuma witiri. To tunda mun yi magana akan batun qiyamul layl, ko in ce batun tarawihi, alal aqalla mutum ya ga ya riƙe. Sai dai tambihin da nake so ne mana a nan gurin shine wani abu da gaskiya galibi san ibada ya sa mutane ke yi, ba kuma ƙoƙari nake na ture su ba daga kan san ibadan nan. Alkhairi ne mutum ya so ibada, amma kar san ibada ya sa mutum ya dinga yin abin da ba shi Allah ke so ba. Ba laifi mutum ya yi sallolinsa kamar yadda ya so. Misali, ya yi raka'a kaza, ya yi abin nan lokacin sallar isha, da dare ya tashi ya raka'a kaza gwargwadon yadda ya ga zai iya yi. Wasu daga cikin malamai sun dogara da wasu hadisai ganin cewa mutum ya yi raka'o'i iya ƙarfinsa, kamar yadda wani bawan Allah ya zo yake tambayan Maiki alaihi salatu wassalam, yana ce da shi ya ba shi labari dangane da sallar dare. Manzo Allah yake ce da shi: salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum as-subha falyutir bi wahida. Yace sallar dare dai bibbiyu bibbiyu ake yi. In mutum ya ji tsoron asuba za ta yi bai kammala ba, sai ya samu ya raka'a ɗaya akan bibbiyun da ya dinga yi. Sunan sai suke ga kamar ƙofar a buɗe take, mutum ya ta yin sallah bibbi kawai duk babu adadi. In gane? To amma an samu wani hadisi da ya ƙayyade adadin wannan sallolin, shine hadisin Aisha radiyallahu anha da take cewa a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan manzo Allah alaihi salam bai taɓa wuce raka'a 13 ba. So duka sallolin nan da mutum zai san samu na dare banda na yini. A lokacin yini ba shari'ar musulunci ba ta kayyade mana ba. In ka ga dama bayan ka yi raka'atul fajr ɗin nan, in ka zo yin sallar waraha, in ka ga dama ka yi raka'a 12, kamar yadda Imam Nawawi ya kawo a cikin abin nan Majmu' Sharh Muhazzab, ya ce ana iya yin raka'a 8, ana iya yin raka'a 12, ana iya yin raka'a 4, ana iya yin raka'a 2, duka nassi ya zo a kai. So mu ɗauka, ka ɗauki wanda duk za ka yi a ciki. Sannan kila kafin kai sallar azahar, hadisi ya zo cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce: rahimallahu ra'an salla qabla az-zuhri arba'an. Allah ya rahama tun kafin ka mutu wasu su yi ma addu'a, manzon Allah ya yi ma addu'a ta Allah ya maka rahama matuƙar kai raka'a huɗu kafin kai sallar azahar. To kaga wannan ma dama ce ta musamman in mutum ya ga zai riƙe wannan abin ya riƙe. Bayan azahar ana yin sallar raka'a huɗu. Abin da yake ƙoƙarin kaiwa gare shi ne a raka'o'in yini shari'ar musulunci bata haddade mana ba. In gane? Zaka iya yin 12 a raka abin nan a walaha, kayi biyu can azahar da ita da makotanta, in ka hada su kana da raka'a 12. A kana da raka'a nawa? Ya kai 12. Hudu kafin azahar, sannan kai azahar, sannan ga huɗu bayan azahar, 12. La'asar ba a mata wannan tsarabobin. Magariba in ka so bayan ka yi raka'a biyu na shigowa masallaci, in ka ga da ɗan lokaci kafin a tada iƙama, ka ƙara yin raka'a biyu, sannan an yi sallar magariba ka ɗan taɓa abin da ka taɓa na nafila. Almuhim ne duk abin da za ka yi a wannan tsakanin ba a haddade mana shi ba. Kuma nan za mu gane cewa gurin da shari'a ta ban mu a sake mu tafi a sake, gurin da shari'a ta yi taƙyidi ta sa wani abu ta ce ka a wuce wuri kaza, san samu mu iya ƙoƙari kan mu wuce wannan abu. To musamman a ƙarshe ƙarshen azumi zaka ga wani zai yi tarawihi ya yi iya raka'o'in da za a yi, kila sai ya dan jinkirta yin wuturi ya ce shi sai da dare zai yi wuturinsa, sannan su je su a yi ta ƙiyamun laili tare, ƙarshe sannan a yi wuturin tare. Matsalar da take cikin nan gurin shine za a wuce limit ɗin asalin abin nan da rakawo'in da ya zo a wannan hadisin na Aisha. Misali, nan gurin an yi raka'a 8 bayan sallar isha, sannan na ce ƙarshen dare zan je in samu ɗan abin da na samu ko da raka'a 3 ne. Mun haɗa muna da nawa? 11. Ce zan samu raka'a 5, ina da raka'a 13, ba zai zama matsala ba. Amma abin da ba a san magabata suna yi ba shine wannan datsa-datsa. An yi kaza, misali an yi adadi kaza, ce zan bar sauran sai da dare, sannan da daren na je na yi. Wa in kan duk da magabata ba a san suna wannan al'amarin ba, akwai wani athar da Ɗaya daga cikin malamai ya kawo, Naji Khatib a cikin littafinsa na Sharafu Ashabul Hadith, ya kawo dangane da Imam Bukhari, yake cewa Imam Bukhari wani ɗalibinsa da ya rayu da shi, da ya zauna da shi, yake cewa ya yi makotaka da Imam Bukhari mai Sahih al-Bukhari. Ya ce ya yi makotaka da shi, yana ga yana kunna fitila ya kashe, ya kunna ya kashe da dare kafin gari ya waye. Duk lokacin da ya kunna fitila zai dan lura da shi, sannan ya yi abin da ya kashe. Ya ce ya yi wannan abin أضاء السراج وأطفأ السراج أكثر من 20 مرة. Yace ya ga zai kunna fitila ya wani ɗan uzurinsa sannan ya kashe, ya ƙara kunna fitila ya uzurinsa sannan ya kashe. Yace na ga ya haka sama da sau 20. Amma na a cikin dare guda. Sai dai abin lura a nan shine Imam Bukhari ba sallah yake yi ba, karatu yake yi. Wasu na kawo wannan athar ɗin da wasu daga cikin athar da suke nuni kamar akan mutum bayan ya yi abin da ya da bayan isha zai tashi kuma ya wasu abubuwa da dare. So idan har mutum zai lazumci, ba ce aka yi ka lazumci guda ɗaya kullum ka dinga yi ba. Yau in na ga la'alla ina da nishaɗi na, zan iya yin sallar tarawihin na yi ta gaba ɗaya na gama in na so, ko na gama, ko kuma in na ji na ci idan na tashi zan ƙarasa wani abu, babu matsala aslan. Duk da na ce kamar yadda duk da magabata ba su yi ba, amma kai tsaye abin ba zai zama bida'a ba, tunda akwai wasu ƙara'in da malamai suke jinginawa dangane da wannan al'amarin. To amma mu ɗauki abin ala fardi sihhatihi, shine idan mutum ya iya yin sallarsa a farkon dare, yayi tarawihi har aka yi wutiri da shi, in wannan daren daren Lailatul Qadr ne, kar mu manta ya riga ya same shi, bai da wata matsala. Ko da kuwa lokacin da ƙarshen dare ya zo yana baccinsa, dama abin da ake buƙata bayan isha kafin asuba ka samu wani kaso na wannan daren. Ba ce aka yi a qiyamul laili gaba ɗayansa ba. Bal manzo Allah alaihi salam baya tsayuwar dare gaba ɗayan daren tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe. So khulasa dai shine in mutum ya ji nishaɗi, idan ya kammala sallolinsa gaba ɗaya lokacin tarawihi bai da wani haufi. In ya kwanta ya yi baccinsa ya ga lokaci ya ba shi dama ya tashi da dare, madadin wannan tashin da ya da daren la'alla ya ce zai je kaza zai yi kaza, ba laifi ya ɗauko Ƙur'anin sa ya tilawa, wannan ya wadatar da shi. Idan wannan bai samu ba, iya abin da ya samu a can yana daga cikin wanda suka tsaya a wannan daren. Shine dai tambihin da nake so in mana a wannan nukuta. Allah ya sa mu fahimce shi. Idan ko mutum ya ga zai kai abinsa ƙarshen dare ne, farkon dare ya kakkama yan abubuwansa da yake jama'a na tarawihi, ya je ya samu wuri ya huta ya kwanta. Allah in dai ba liman ne shi ba kuma babu wani wanda zai ja mutane a wannan, saboda jama'a suna da buƙatu daban-daban. Wasu suna gasi bayan isha ya fi musu sauƙi, wasu yi lokacin tsakiyar dare ya fi musu sauƙi. To sai ya zama an samu a masallaci a samu wanda za su tafi da wayancan, a samu wayanda za su ja waɗannan, dan kada ya zama an tauye wasu. Dan hatta ma'aiki alaihi salatu wassalam yana lura da uzurin sahabbansa radiyallahu anhum. Kamar yadda in ba ku manta ba a hadisin mun sha yin magana akan sa, hadisin Abu Dharr da kuma hadisin Abu Hurairah da manzo Allah yake ce da su su dinga yin wuturi kafin su kwanta. Sun ce wannan yana nuna yadda manzo Allah ya san wa'annan halittun ne, cewa kamar suna da ko nauyin bacci, in gani, ko uzurin da suke na rayuwarsu ne yau da kullum, hustling na neman abinci, suna ɗibar gajiya sosai ta yadda in an dai zo aka samu wurin hutawa, wani lokaci mutum baya ma sanin me ake ciki, sai dai ya ji ana assalatu. So irin waɗannan sai ka ce mutum ya maza ya duk abin da zai yi kafin ma ya kwanta, nan da ya zama an mori waɗannan lokuta. Abu na biyar cikin abubuwan da ya kamata a ce mun ƙara lura da su a cikin wannan watan musamman shine gaskiya infaki, gaskiya infaki, gaskiya infaki. Abin da ke nufi da infaki shine mutum ya yi iyayen da zai yi, kada ya zama ɗan Allah ya ba ku mu samu, ya zama ɗan Allah ya ba mu ba ku. Saboda in ka zama ɗan Allah ya ba ku mu samu, duk abin da ka tattara ƙoƙari za ka yi ka ga cewa ka mori wannan abin, sannan kuma koyaushe hannunka yana gurin mutane. Ga abin kana da shi kamar jakar mai bara ne, ƙila akwai tsaba a ciki, amma da zai ga wasu ‘yan abin nan na ‘yan tsuntsaye ba zai iya ko ɗan sa hannunsa a cike miƙa musu ba, shi abin da da ƙyar ya samu ya haɗa, so ba zai iya jefawa wasu tsuntsaye ba, ko ba zai iya sawa kaji ba. So kan mutum ya zama haka gaskiya, ya zama duk koyaushe hannunsa na sama, sannan wanda yake hannunsa kuma yana make da shi.
Yi ƙoƙari ya ga diyan da za a yi, ko ya samun sa yake, ya ga wasu yana miƙa wasu. Zuciya ce take sa mutum ya samu lada, ba wai yawan abin da ya bayar ba. Kamar yadda manzo Allah wata ran yake gaya wa sahabinsa Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu wa sallallahu wa sallama ala rasulillah, yake cewa Abu Dharr: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Yace Abu Dharr, akwai wanda ya ba da dirhami ɗaya, mana misali ya kwandalan Najeriya, wani ya ba da naira guda, wanda ya ba da naira guda ya riga samun karbuwa a gurin Ubangiji sama da wanda ya ba da 100,000, 100,000, 100,000. Shine Abu Dhar yake cewa manzon Allah alaihi salam: kaifa zaka ya Rasulullah? Manzon Allah, ya haka ta faru, wanda ya ba da guda Allah ya karɓe shi da farko, ya yaba masa da farko kafin ya yaba wa wannan? Sai ma'aiki alaihi salatu wasallam yake ce da shi: rajulun laysa lahu illa dirhaman fa anfaqa min malihi dirham. Yace mutum ne bai da komai sai ka ce naira 2, mu dawo da misalin, amma ba naira manzon Allah ya bari. Yace mutum ne bai da komai sai kamar ka ce kwandala 2. Haka ya bugi ƙirji ya cire kwandala guda ya bayar da ake neman fi sabilillah. Nawa kuke gani in mun raba dukiyarsa ya bayar? Rabi, kashi 50 cikin 100. Ya ce kuma wa rajulun lahu malun kathir, akwai wani mutumin da dukiya ce da shi mai yawa. Ya ce fa anfaqa min malihi 100,000 dirham, sai ya ɗan tsakuro cikin dukiyarsa ya ba da ɗan abin da ya tsakuro ya bayar ɗin shine 100,000. Manzo Allah ya sallam yake cewa wannan Allah ya karɓe shi kafin ya karɓi wancan. So kaga in mun lura, zuciyar Allah ke duba, ba yawan abin da zaka bayar. Saboda in yawa ne, bai kamata a ce manzo Allah ya ba da misalin nan Abu Dharr. So akwai yaushe mu dinga kar mu dinga duba kankantar abin da za mu ba da, mu dinga duba girman niyyar mu, sannan kuma mu dinga duba abin da muke tsammani a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shi zai ba mu damar yin abin da ya kamata a ce mun yi, sannan a lokacin da za mu yi ma muna ji kamar mun yi abin da ba shi ya kamata mu ba, kamar mun gaza, ba mu kai matakin da ya kamata har a ce Allah ya karɓa ya yaba ba. So khulasar dai shine, idan ana batun infaki, gaskiya kar mu dinga kallon gefen dama ko gefen hagu ɗinmu a koyaushe, ko mu dinga kallon gaba ana waigawa baya su waye. Dan haka muka saba da wannan rashin adalci. Duk lokacin da ake magana akan rashin adalci, mutane suna zalunci, wani yana nan sai da ya je zubo wa matarsa haƙwaran gaba, ya zo wurin da ake cewa zalunci zalunci, kawai sai ya kira Tinubu. Ai wa'annan shugabannin in baka gansu a wuta ba, to wallahi hayaki ne rufe su. Yana nuna kawai kamar ma ba makawa sai sun shiga ko so ai ta yi, ai ta yi. Shi ko da za a tsaya yanzu a bibi abin da ya a cikin awa 2 da suka wuce, ya je ya bar wata nan tana ta ya sa ta ci goro, jini na ta zuba a bakin, amma bai jin cewa wani abu ya na ta'addanci a can sunansa zalunci. Ya fi ganin wani laifin da ba shi ya yi ba, kamar yadda suke cewa laifi tudu ne, kuma mutanen banza ne suke da irin wannan ɗabi'ar gaskiya. So ya kamata in ana batu akan infaki kar mu dinga waiwayawa, mu dinga jin cewa da mu ake magana, kowa ya ji cewa da shi ake magana, ya duba damansa da hagun ɗinsa ya ga waye ya fi ƙarfinsa. Ina nufin shi wanda ya duba kansa ɗin ya ga dawa dawa na fi ƙarfi a babin dukiya, na yi ƙoƙari ko yaya abin da ke hannuna ya kai in gana bawa wani, sawa'un bayarwa yayin buɗe baki, bayar duk dai lokacin da mutum ya ga zai iya bayarwa. Wannan watan shine watan da Anas ya faɗa abin da ya faɗa akai wanda na kawo mana a hadisin farko. Har Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa dangane da manzon Allah, ya ce ta'awwada bastal kaffi hatta law annahu tanaha biqabdin lam tujibhu anamilu, huwa al-bahru min ayyi an-nawahi ataytahu falujjatuhu al-ma'rud wal judu sa'ilu, ولو لم يكن في كفه غير روحه لجاد بها فليتق الله سائل. Yake cewa huwa al-bahru, manzon Allah alaihi salatu wassalam teku ne, min ayyin nawahi ataita, ta kowane gefe ka zo mai, dan teku ai ko ina gaba ne, ce ta duk inda ka zo mai, falujjatuhul ma'ruf, igiyar ruwarsa tana dagowa, Za ta miƙo ma abin har gaban ka, har inda kake tsugune. Ba sai ka zo kana ƙoƙarin ba za ka ai abin nan ɗiban ruwa a teku ba kamun kifi ba ne, balle ka ce sai ka zo wani wuri na musamman. Kana zuwa bakin sa in ka tsuguna, insha Allah buƙatar ka za ta biya. Yace wal judu sa'ilu, haka yake bika abubuwa ba hagun ba dama. Har yake cewa walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi, inda banda ran manzon Allah ba komai a hannunsa, misali a ce tafin hannunsa yasa ransa, ya san in ya ba da shi mutuwa zai yi, ya ce laja da biha, manzon Allah zai kyauta da shi. A ce ga wani nan bai da rai yana buƙata a bashi rai, zai ce in har da nasa a hannunsa yake, zai ce gashi a bashi. Kuma abubuwan da suka faru da shi da yawa suna nuna haka. A zo a ce yayi kaza, za Allah ya ce kaza, a ce ayi kaza, yayi kaza. So khulasar al'amari da yake cewa falyattaqillaha sa'ilu, duk wanda zai tambaye manzon Allah ransa ko ya tambaye shi abin da ya san manzon Allah yana so, to ya ji tsoron Allah kar ya tambaya. Akwai wani hadisi na Sahal alaihi ridwanullahi ta'ala a wannan babu. Sahal ya ce muna zaune gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam, wata mata ta zo ta tambaye manzon Allah alaihi salatu wassalam, take ce da shi wace irin riga yake so. Manzon Allah ya ce yana son riga, manzon Allah ya ce yana son riga. Ta ce za ta saƙa mai wata riga mai kyau. Baiwa Allah ta je ta yi wa manzon Allah riga irin mai kyau dai haka. Da aka kawo manzon Allah rigar nan ya ganta, sahabban wurin suka ce duka sai da muka ga alamun farin ciki a fuskar manzon Allah, ya ji daɗin wannan kyautar. Ya karɓi rigar nan yana juya ta da alamun farin ciki a fuskarsa. Kai wani daga cikin sahabban manzon Allah alaihi sallam yake ce manzon Allah a taimaka min da rigar. Sauran jama'a suna ɗan kallon sa yayi kaman bai san suna wurin ba. Kawai so yake manzon Allah ya bashi rigar. Kawai Sahal ya ce ma'aiki alaihi salatu wasallam ya tara sai ke cewa za a baka ita. Ya shiga ya dawo, sai ya ɗau riga ya ba wannan bawan Allah. Bayan ya bashi sai ya shiga gida. Sai jama'ar wurin suke cewa wallahi baka kyauta. Ka dube yadda wannan abin ya kasance, ba yau aka fara shi ba, kaza kaza, amma manzon Allah abin nan ka san in ka tambaye shi ba zai ki baka ba. Sai yake cewa ai ni ban tambaye manzon Allah dama dan ya ban ne na saba ba, ai ado zan da ita ba. Yace na ce ya bani ne saboda ta zama min linkafani na, in na mutu ai min linkafani da ita. To duk da dai uzuri ne kila, amma dai ko da linkafani za a yi mai ade duba wani ɓangaren aiko, ba zargin sahabi muke na ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, amma dai so nake mu kalli abin na cewa duk yanda manzon Allah ke son abu alaihi salatu wassalam yana iya ɗauka ya bayar. Mummunar sifa ce a yabi mutum da ƙwauro gaskiya. Ƙwauro, rowa, kirta, me kuka sani bayan wannan na sunan abu? Kankamo, mako, duk yanda wannan abin yake wallahi ba abin kirki ba ne a siffanta mutum da shi. Fara tun daga kan iyalansa, abokan da suke kewaye da shi, da kuma maƙotansa, da sauran wayanda duk suke da haƙƙi a kansa. Wallahi in mutum ya siffanta da wannan siffar ya shiga uku. So duk inda ta zo ta a Qur'ani zargin masu ita ake yi. Ko ɗaya ba a yaban mutumin da yake da rowa a kowane babi. Rowa ko ta ilimi ko ta duk abin da ka sani. Ba inda aka ce rowarsa yana da kyau a mutane. Su kulasa ne shine mu iya ƙoƙari mu ɗauki wannan watan wata dama ce da za mu ɗan transforming kanmu, mu ɗan canza daga mammatse wannan, daga aƙalla dai sai mu dinga matsawa kuma. Mun gane? Akwai abin da matsewa ake, ka matse don ka hana wasu. Amma yanzu kamar irin makilin ɗin nan, yayin an matsa bayarwa yake ko? To madadin matsewa yanzu mu dinga matsawa don wasu su ɗan samu abin sai ya ɗan fita. A wannan kenan. Abu na shida, na san lokaci yayi, ku yi haƙuri. Abu na shida da ya kamata a ce mun lura da shi a wannan babu, wanda gaskiya yana da muhimmanci bi makana, shine ba laifi duk yanda mutum gudunsa yake a cikin watan Ramadan. Abin da nake nufi da gudu, duk yanda yake abubuwan alkhairi a cikin watan Ramadan, kar ya haramta kansa wurin zuwa karatu gaskiya. Ba ƙaramin alkhairi ba ne mu a irin wuraren nan namu ake samun ‘yan karatuttuka da ake yi, musamman gurin karatun da idan mutum ya je zai ji Ƙur'ani a jikinsa, zai ji ma'anonin Ƙur'ani a jikinsa. Ba zage-zage ake na hukuma ba a wurin, ba ƙoƙarin gaya mana halin da muke ciki ba ake yi.
Mun san ana cikin talauci. Yanzu misali, inda za mu zo mu kafa wurin karatu, mu dinga gaya wa kanmu, jama'a, akwai talauci a ƙasar nan. Ai ba wani sabon abu na gaya mana ba ko? Ba wanda bai san wannan abu ba, har mawadata. Ko mu zo mu misali mu ce za mu zo wurin karatu mu gaya mana mu ce shugabanni suna zalunci. Su sun sani, talakawa sun sani, yara sun sani, manya sun sani. Me ya sabo a cikin nan? Babu. Ko a ce za a zo a kafa majalisi kawai a dinga yin harkar raha, ba wani batun kusantar da mutum zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wallahi wannan ba wurin karatu ba gurin zuwa ba ne ba. Za a je wurin karatu, amma mutum ya lura ya ga me yake karuwa da shi a alakarsa da Ubangiji a gurin karatun nan. Idan babu wani abu da yake ƙara kusantar da shi da Ubangiji, sai dai a mai da abubuwa kawai na irin labaran nan kullum a ce yau ma an yi kaza, jiya jiya ya sa hannu a kaza, shekaran jiya kaza za a yi kaza. Irin labaran nan mun san suna faruwa, ba su muke buƙata ba. Yanda mai ba mu labarin ya je binciko a Facebook misali, ko ya karanta a Twitter ko X, haka kila wasu daga cikin masu sauraren shi sun ma fi shi bibiyar waɗannan abubuwa. So wannan abun ba karatu ba ne ba. Abinda mutane suke buƙata karatu. Abinda suka zo wurinka dan kai musu shine ka kusantar da su da mahaliccinsu. Idan har wannan abun ba zai samu ba, rashin zuwa wurin karatun nan shi ya fi mutum alkhairi. Amma ya zauna ya ce zai ci nama ko zai wani abu, wannan ba alkhairi a ciki. Ko dai ya zaɓi ya tilawa Qur'ani madadin wannan abun, ko ya bacci ya fi mai, ko ya je ya hira da iyalansa in yana da su. Amma gaskiya akwai buƙatar mutum ya matsa wajen sanin ma'anonin Qur'ani a cikin watan Ramadan. Ina nanata wannan saboda galibi muna ɗaukar babin tilawar Qur'anin kaɗai, muna watsi da ɓangaren tadabburin ma'anonin Qur'ani. Kuma abin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani a kansa shine dan tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyadhakkara ulul albab. Cewa mutane su yi tadabbur, su yi tadabbur. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Su wannan tadabbur din abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda la'alla dai ina ga sai in tsaya akan na wannan na shida. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kai rayuwar mu wannan azumin, ya ba mu ikon tsorurta abin da zai kai ga samun rahamar Ubangiji da yaddarsa, sannan ya tseratar da mu daga duk abin da zai jawo fushin Ubangiji da kuma azabar shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.